Bismillahir Rahmanir Rahim. A daren farko, babi na 24. In dai ba wanda ya sani ba, ba mai cewa Musbahu ba ɗan gidan ba ne. Ta ina iyayenta za su amince da damuwar Musbahu? Damuwa kuma irin wannan. Idan Fatima ta kalli girman son da take wa Khalifa, sai ta tuna matsayin Musbahu a gun iyayenta. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne yanzu ta ce za ta juyar da ra'ayin iyayenta daga auren Musbahu zuwa Khalifa. Tana cike da wannan rashin ƙwarin jikin da karayar zuciya ta ci gaba da ƙulla shawarwarin yadda za ta tunkari Inna da maganar, kafin ma Malam ya ji, wanda ya fi kowa son Musbahu. Da gari ya gama wayewa ta fito tsakar gida, duk sanda suka haɗa ido da Inna sai gabanta ya faɗi. Lokaci-lokaci takan faki idon Inna ta goge ƙwallar da ke taruwa a gefen idonta. Innar ce ta gaji ta kira ta ɗaki ta zaunar da ita, ta ce yau sai ta gaya mata abin da ke cin zuciyarta, wanda ya sa ta daina walwala, ta mayar da kanta kamar baƙuwa a gidan. Da farko shiru Fatan ta yi tana sharar ƙwalla. Inna ta ce, "Uhum, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Babu abin da zai sa ki tashi a gun nan sai kin min bayanin abin da ke rufe cikin zuciyarki." A ƙofar gida Malam Musa Alhaji Muhammad mahaifin Khalifa ne, zaune kan tabarma. Shi ma Malam ɗin suna hira, Musbahu ya fito musu da kunun ayar da Inna ta haɗa musu. Ya yi sanyi sosai yana ta ƙamshin kayan yaji. Suna sha suna ci gaba da hira. Abba yana son gaya wa Malam abin da ke tafe da shi, kunya ta kama shi. Ya rasa ta ina zai faro maganar. Bai yi tunanin zai ji nauyin maganar da take ta damun zuciyarsa ba. Bai san me zai ce da Khalifa ba idan ya koma gida a haka. Har suka gama hirar ya bar gurin zuwa gidansu. Ai kuwa Khalifa ya iske shi a falo tare da Mama ta tare shi da tambayar, "Abba, ya kuka yi da Malam ɗin?" Ya fidda babbar rigarsa da hula ya ajiye ya zauna. "Khalifa, na je na kasa gaya masa, ban san dalili ba. Na ji bakina ya rasa yacce zai furta maganar." "Khalifa, me zai hana ka daure ka yi haƙuri? Komi na Allah ne." Mama ta yi farat ta ce, "Yauwa Abba, don Allah ka dinga nuna masa hakan. Irin wannan son kan ba shi da daɗi." Khalifa ya kwantar da kanshi a jikin kujera ya ce, "Abba, ni zan je da kaina in samu Malam ɗin in gaya masa. Ni bakina ba zai ji kunyar faɗa ba. Wannan yarinyar ba zan taɓa iya haƙura da ita ba a rayuwata. Don Allah ku yi haƙuri ku ci gaba da taya ni da addu'a. Allah ya sa auren Fatima alheri ne a tare da ni." Ya miƙe zai fita, Abba ya ce, "Ka yi haƙuri, kar ka je, zan ƙara yin tunani a kan al'amarin." Murmushi ya yi ya fice, yana fitowa harabar gidan ya kira Fatima a waya. Yanayin da ya ji muryarta ya tabbatar ita ma tana fama da damuwa. Bayan sun gaisa ya ce, "A ina zan ganki?" "Ka zo gidanmu kawai, ina son kowa ya tabbatar ina son ka kuma na amince da kai." An gama gimbiyar mata. Inna da Malam zaune a tsakar gida suna hira, Khalifa ya musu sallama. Cikin fara'a sosai suka amshe shi ya tsugunna suka gaisa. Nan da nan ƙamshin turarensa ya gama gidan. Farar shadda ce a jikinsa sai walwali yake. Ya ce, "Inna, yaya na gan ku a duhu?" Ta ce, "Khalifa, ai ka san ba kullum suke kawo wutar nan ba." Ya ce, "Ba injin a gidan nan ne?" Suka yi shiru, ya ce, "Idan Allah ya kai mu gobe za a kawo muku injin." Malam ya ce, "Don Allah Khalifa ku daina mana hidima haka, abin ya yi yawa." Ya ce, "Haba Abba, me ya amfanin arzikin da ba za a taimaki al'ummar musulmi da shi ba? Mu dai a dinga sanya mu cikin addu'a. Yanzu ma buƙata na zo da ita a gare ku." Malam ya ce, "In dai ba ta fi ƙarfinmu ba, insha Allahu za mu yi maka, kai da mahaifinka kun fi ƙarfin komai a gidan nan." Kansa na ƙasa ya ce, "Baba, ɗazun Abba ya zo gidan nan da nufin isar da saƙon da na turo shi da shi gunka, amma ya koma ya ce min ya kasa gaya ma. Shi ne ni na zo in faɗa maka, kuma ina roƙon alfarmarku." Malam Musa ya yi murmushi, "Amma Alhaji ya bani mamaki. Yanzu har akwai abin da zai ce ya ji nauyin gaya mana? Ni da shi ai mun zama ɗaya. Faɗa min Khalifa, ko meye in dai mallakina ne zan maka shi." Khalifa ya ji sanyi a ransa. Gwiwarsa ta ƙara ƙarfi ya ce, "Baba, auren Fatima nake son ka bani." Gumi ya shiga karyo wa Malam, kansa na ƙasa ya yi shiru ya kasa magana. Ita ma Innar shirin ta yi yayin da Fatima ke cikin ɗaki a zaune tana jiyo su, sai gabanta ke faɗuwa. Zuwa can Malam ya ɗago kansa ya ce, "Ikon Allah Khalifa, ban taɓa zaton buƙatar da za ka zo min da ita ba kenan. Ko da yake ba abin mamaki ba ne don ka so Fatima, Allah ne mai haɗa zukatan bayinsu su so juna, kuma na ji daɗi sosai, na gode da son da kake wa Fatima. Amma ina baka haƙuri, na riga na ba da Fatima, a inda ba zan iya karɓo ta in baka ba. In ban da haka wallahi zan baka Fatima. Khalifa, ka yi haƙuri, insha Allahu za mu yi ta maka addu'ar Allah ya baka matar da ta fi Fatima." Khalifa ya shiru kansa na ƙasa. Lokaci-lokaci yana sharar gumin da yake tsatsafo masa. Gidan ma ya tsit kamar ba kowa a gidan. Daga bisani ya miƙe da ƙyar, ko'ina a jikinsa ya yi mai nauyi. Ya ce, "To na gode Baba, Allah ya sanya alkhairi." Malam ya miƙe ya biyo Khalifa ƙofar gida suka tsaya. Malam ya ce, "Abubakar, ina matuƙar baƙin cikin hana ka auren Fatima, amma ka yi haƙuri, Allah ne bai sa matarka ba ce. Akwai abubuwa da dama da Allah kan jarabci bawansa don ya gwada imaninsa. Idan ya jure ya haƙuri sai Allah ya sa Ya musanya mai da abin da ya fi wannan alkhairi, sakamakon haƙurin da ya yi da abin da Allah ya jarrabe shi da shi. Duk ƙoƙarin da Dr. Khalifa ya yi na mayar da hawayen da suka taru a idonsa don kada Malam ya gani, abin ya ci tura, domin sai da ya dinga sharar ƙwalla yana jan numfashi da ƙyar. Daga ƙarshe kasa ci gaba da tsayuwa ya yi sai durƙusawa ya yi. Hankalin Malam ya tashi sosai tun yana iya magana har ya yi shiru ya zura wa Khalifa ido. Ya ji tausayinsa a wannan lokaci tausayi mai tsanani. Zuwa can Khalifa ya tashi ya tafi gida ba tare da ya ƙara cewa da Malam komi ba. Malam ya jima yana kallonsa, sannan ya shige cikin gida. Ya iske Inna ita ma nata jikin a sanyaye. Ya zauna ya ce, kai yaron nan da gaske yana son Fatima. Ita ma tana son sa Malam. Inna ta faɗi tana kallon sa. Ya ce wani irin tana son sa kuma da maganar Musbahun a kanta take son wani? Ta ce wallahi ko Fatima ta yi abin da ban taɓa zato ba a yanayin rayuwarta. Ta dubi idona ta ce a yanzu ita Khalifa take so, tana son mu fasa ba Musbahu aurenta mu ba ta shi. In har da tana son sa za ta yi haka? Tunda ta gaya min wannan maganar jikina ke rawa, hankalina ya tashi sosai. Ni dai yin wannan rana na yi shi ne kawai, amma zuciyata tana cike da sarƙaƙiya da damuwa, saboda Fatima ta ban mamaki ta bani tsoro. Duk abin da Fatima za ta buɗe baki ta yi magana a kansa ba ƙarami ba ne. Tana da kunya sosai da zurfin ciki. Tunda har ta iya magana to da gaske tana son Khalifa. Yawan kukan da take yi shi yake daɗa ɗagan hankali, har na rasa yacce zan ɓullo wa lamarin. Malam ya ce amma wannan zancen banza ne, ni za ta mayar ƙaramin mutum. Sa rai da ci shi ke jawo jin yunwa. In bar ta ta sa soyayyar tasa, ai ba za ta ɗaga hankalinta a kan shi ba. Tun yaushe aka sa wa Musbahu rai da batun aurenta? Ya saki jiki ita ce matarsa kawai sai ta dawo ta ce ga wanda take so. A gun nan na faɗa mata idan ba ta son Musbahu ba zan mata dole ba. Ta ce ta amince. Yanzu ya kike zaton mutane za su ɗauke ni idan na fasa ba Musbahu na ba Khalifa? Kwaɗayi? Babu ta inda zan fidda kaina a gun Musbahu da 'yan uwansa da sauran jama'ar gari. Na so wa kaina zagi. Inna ta ce wallahi Malam ni ma ban goya mata baya ba, don na san son zuciya ne ƙarara ta zo da shi. Haushi ya ƙara kama Malam ya ƙwala wa Fatima kira. Ta fito tana raɓe-raɓe ta tsugunna ya buga mata harara ya ce, na fahimci cewa ke ce kika ba Khalifa fuskar ya zo gidan nan ya zo min da batun aurenki. Alhalin kina sane da Musbahu. Kin ba ni mamaki Fatima. Ban taɓa shakku a kan lamarinki ba saboda biyayyarki gare mu. Kada ki ba mu kunya, kada ki ja abin da zai ja mana damuwa alhali muna zaman mu lafiya. Fatima ta yi doguwar ajiyar zuciya ta ce ku yi haƙuri Baba. Ni ma ban yi tsammanin zan wayi gari cikin wannan yanayin ba. Ni kam ina son Khalifa, don Allah ku ba Musbahu haƙuri. Salamu alaikum. Muryar Musbahu kenan suka ɗaga kai a razane suka zuba mai ido. Fuskarsa a cunkushe ya zauna jagab kusa da Malam. Muryarsa na rawa ya ce Baba haƙiƙa na ji duk tattaunawarku da Fatima, kuma na ji matsayina a gunku. Ba ni da abin da zan ce muku sai godiya. Kyautatawar da kuka mini Allah ne zai biya ku domin don shi kuka yi. Baba na san ina son Fatima soyayyar da ta sa nake jin cewa idan na rasa ta zai wahala in yi aure, domin ban san ta yadda za a yi in so wata mace ba bayan ita. Ko da yake komai na Allah ne, amma wannan soyayyar da nake mata ba za ta sa in aure ta ba, alhalin na san ba ta so na. Ka yi haƙuri Baba ka ba Fatima Khalifa. Cikin zafin rai Malam Musa ya ce yi min shiru Musbahu, wannan yarinyar ba ta isa ta sauya min ra'ayi ba, tunda tun farko da amincewarta aka sa bikin auren. Auren nan ƙaddara cewa ma ka auri Fatima ka gama, ranar da aka sanya za a ɗaura wannan auren ba fashi. Insha Allahu za a ɗaura, in dai ka ga ba a ɗaura ba sai dai in ranar ce ta riske ni ba na numfashi. Za a ɗaura aurenku kuma za a kai ta gidanka. A ranar ta haɗiyi zuciya ta mutu a kawo min gawarta. Musbahu ya buɗe baki zai yi magana Malam ya daka mai tsawa ya ce, in dai kai ma ba so kake yi ka ɓata min rai ba ka yi min shiru. Idan Allah ya kai mu gobe ka je ka amso katunan ɗaurin auren a kai wa kowa ya tashi ya fice. Musbahu ma ya bi bayansa. Ita ma Innar ta shige ɗaki ta bar Fatima tana kuka. Tunda take ba ta taɓa ɓata wa iyayenta rai ba ballantana su yi fushi da ita sai yau. Shin me ya shiga zuciyarta ne ta sauya haka? A duk lokacin da ake magana soyayyar Khalifa ce take ƙaruwa a zuciyarta, kamar ana hura mata wuta. Idanuwanta suka kaɗa jawur, ta rasa yacce za ta yi da soyayyar Dr. Khalifa. Ta gama rufe mata zuciya. Ji take kamar ba za ta iya rayuwa ba in ba shi. Gabaki ɗaya ta watsar da batun Ummi, ta kanta kawai take. Tana ji a ranta in dai ta auri Khalifa duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Iyaka dai Ummi ta daina kula ta, ita ɗin dai tana tare da Khalifa. Buƙatar zuciyarta ta biya. Matsalar ta yanzu iyayenta, waɗanda sun ɗau zafi da yawa. Tun Da ta ɗaga kai ta amsa sallamar Musbahu, haushi ya ƙara kama ta ta bi shi da ido. Har ya tsuguna gabanta ya ce, "Fatima." Bata amsa ba sai kallo ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta miƙe ta shige cikin ɗakin. A zuciyarta tana faɗin, ai kai haƙuri ya kama ba ni ba. Musbahu ya yi zaman dirshan a gun ya zube tagumi da hannu bibbiyu. Shin wani irin ibtila'i ne ya same shi haka? Da can bai rasa Fatima ba sai da ya gama sakin jiki bai da mata sai ita. Ya kasa juriya ya bi ta ɗakin nasu. Ya iske ta a kwance tana kuka. Ya ce, "Fatima, baki min adalci ba, don Allah ki kwatanta idan ni na yi miki haka za ki so? A ce a irin wannan lokacin in ce na fasa aurenki wata zan aura." Ya tsugunna a gabanta, kamar mai neman gafara ya ce, "Don Allah Fatima ki taimake ni, wallahi ba ƙaramin so nake miki ba. Ni ban isa in ce kwaɗayin duniya ne ya sa kike son Khalifa ba. Idan akwai kwaɗayi ba za ki tsaya a kaina ba. Masu kuɗi da yawa sun ce suna son ki ba ki ba su haɗin kai ba." Fatima ba ta yi niyyar yi wa Musbahu magana ba, don ita kanta ta san ba ta da abin da za ta ce masa. Amma a bisa wannan maganar tasa ta ji ya dace ta ce wani abu a ƙoƙarinta na samun mafita. Ta ce, "Na gode wa Allah da ya sa da kanka kai min shaidar ba kwaɗayi ya sa na ce ina son Khalifa ba. Ka san cewa soyayya ce don Allah. Ina son ka yi haƙuri ka yi min adalci. Soyayya Allah ne mai sanya ta a zuciya ba mutum ba." Ya katse ta zuciyarsa cike da ɗaci ya ce, "Fatima, ki fito a gaban idona kawai ki ce ba kya so na, Khalifa kike so. Na gode Fatima, na gode." Ya miƙe da sauri ya fice yana goge hawaye. Fati ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zuwa wannan lokaci Ummi ta tabbatar Fatima ta daina yi mata aikin komai, ita take wa kanta. Ta fahimci soyayya suke shimfiɗawa da Dr. Khalifa ta gaske, duk da cewa rigima ake tafkawa a gidansu. Ga katunan ɗaurin auren yau an fito da su har an kawo na Abba gidan. Aƙalla kwana 3 kacal ɗaura auren Musbahu da Fatima, har takaici da kishi ya yi wa Ummi yawa. Yaudara ita take fassara Fatima ta yi mata tun da gashi ta fita hanyarta, tun da gashi gaba ɗaya ko neman ta ba ta yi. Lalle mutum abin tsoro ne. Ta iso gidansu da katin ɗaurin auren ta nuna wa Hajiyarta ta ce, "To ai zance ma ya ƙare, in dai aka mata aure aka kai ta ɗakin mijinta ai dole Khalifa ya haƙura da ita duk maitarsa." Ummi ta ce, "Kayya dai Hajiya. Khalifa yana son Fatima, in kin ga abin da yake nunawa za ki yi mamaki." Ta ce, "Duk ihu yake yi bayan hari, shi zai ba wa kansa auren nata? Ki kwantar da hankalinki. Malam yana nan yana buga mana aiki da ƙafarsa, Khalifa zai zo gidan nan." Ita dai Ummi hankalinta ya ƙi kwanciya, son da Khalifa ke nuna wa Fatima kaɗai ya ishe ta takaici. Ita ko kallon ta ba ya yi, tamkar ba aiki ake yi a kansa ba. Ummi ce take sha'aninta, Khalifa bai san an fara rabon katin auren Fatima ba, sai da yamma da ya dawo daga asibitin su Dr. Hafiz ya iske katin a hannun Abbansa. Yana karantawa ya zube a gun. Abba ya tashi a firgice yana jijjiga shi tare da kiran sunansa da ƙarfi. Ina Khalifa ko motsi bai yi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.